Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, mun shiga zagaye na biyu domin kawo muku sharhi tare da bakonmu. Bari in fara daga hannuna na nan kusa, wato shugaban ma'abota kafafen Liberty da sauran kungiyoyi na matasa a nan birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Sa'adu Mai Magani. To kuma mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, a musamman ma na siyasa a nan arewacin Najeriya. To ciyaman, barka da shigowa.
Malam Umar, barka da aiki.
To madalla, kwana biyu ka jima baka shigo ba.
Allah ya sai godiya.
To madalla. Sai kuma bakonmu na biyu, wato Honorable Sanusi Mustapha Da Alhaji, shi ma shugaban ƙungiyar Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, kuma mai sharhi kan al'amuran siyasa da na rayuwa. To Sanusi Da Alhaji, barka da shigo.
Malam Umar, na godiya Da wannan da gabatarwa.
To madalla. Eh, to madalla. Bari in fara da kai, Dan Alhaji.
To Malam Umar.
A wannan cece kuce na dawowar wato gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC, manya-manyan jigogin jam'iyyar a jihar Kano sun fara daina ƙoƙarin kulla auren dole na tilasta wato Abba Kabir Yusuf sai ya shigo jam'iyyar APC. Su suna ganin kamar sun wadata, ba sa buƙatar ma shigowar gwamna lamba ɗaya da makamantansu. So ya kake ganin irin wannan anya ba rudani a nan?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a gidan talabijin mai yanci mai albarka na Kaftan, maza da mata, manya da yara, birni da karkara, ana mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar, a jaridun yau lalle sun ɗauki hankali, kuma babban abin sha'awar shine yadda ake ta bayyana gaskiya. Da mu kaɗai muke faɗa, sai aka kamar wani interest ne gare mu. Wato akwai abin da aka ce wai na mai ɗaki shi san inda yake masa zuba. Jam'iyyar APC, ni ma san da aka zaɓen 2023 ba na cikinta, ina Kwankwasiya. Kusan ba wata gudunmuwa da ya kamata matashi ya bayar don kafa gwamnati a matakin jiha da ƙasa irin wanda ban bayar ba. Kujerunmu na mukamai sun ba mu dama mun yi abin da muka yi, sannan ko mun yi aikin sa kai. Amma dai ina so in gaya maka, jam'iyyar APC tsakaninta da Kwankwasiya a Kano, ka iya cewa 60-40. Zaɓen da ya gabata Kwankwasiya na da 60, jam'iyyar APC tana da 40. To amma wannan 40 din na jam'iyyar APC an yi maintaining ɗinsa ba.
Yana na har
Ina so ka san wannan, Malam Umar, bai wargaje ba. Sannan Kwankwasiya ɗin can suka riƙa yin leaking, suna yoyo ciki hadda ni. Kuma ni ina na san iri na iri na wanda ba mu da iyaka.
Duk zuwa APC.
Muka dawo da Kwankwasiya kuma jam'iyyar APC. Sannan rep ɗin nan guda 18 ne, 24 ne a Kano, 18 Kwankwasiya ta ci, shida APC ta ci. A shidan APC yanzu ta samo biyar a na Kwankwasiya. A 15 ɗin, 18 ɗin Kwankwasiya an cire mata biyar, saura 13. Sannan ita APC mai guda shida an ƙara mata biyar, ta zama 11. Yanzu ana 11 da 13, biyu ne tsakani. Ka gane misalin, Malam Umar, da sanatoci guda uku ne, Kwankwasiya ta ci guda biyu, APC ta ci guda ɗaya. To Kwankwasiya ta rasa sanata ƙwaya ɗaya, yanzu APC tana da guda biyu, Kwankwasiya tana da guda ɗaya. State Assembly shine ma kusan ka iya cewa kusan yadda yake haka yake, 26 Kwankwasiya a nan suke, 14 a APC. To amma kuma ai akwai abin sha'awa, 14 APC ko ɗaya bai leaking ba, ko ɗaya bai canja ba. Gara ma ɗaya daga Kwankwasiya, Hamza Zubairu Masu, tsohon deputy speaker na Sumaila, ya dawo jam'iyyar APC. Misali ba nake baka. So da kaga, to in ka kalla ga ita kan shi 40 din APC an yi maintaining ɗinsa. Kullum mu abin da muke lissafa kenan. Sannan an samu wani kaso mai girma a Kwankwasiya, kaga bi kenan. Abu na uku, shi Abba Kabir Yusuf farin jininsa ya dakushe a cikin Kwankwasiya ma. So da ita APC tana da abin da take gani take aunawa, ba shi dan Naija ko dan Bauchi ko dan Gombe ko dan Katsina zai fassara mana ba, dan bai sani ba. Wato akwai abin da mutum bai gane ba kuma ya yarda bai gane ba, akwai abin da ya gane to ya inda ya gane. So da haka siyasar Kano.
To amma wani irin rashin ganewa ne a ce lamba ɗaya zai dawo jam'iyya?
Ai ka fahimta, Malam Umar, ai daga lamba ɗayan APC suke da shi ko a Kano ma dalilin sanya muka dawo lamba biyu. Ko ka Malam Umar, ka fahimta mana, na gaya maka ga yadda lamba ɗayan take ta riƙe Take leaking, take tsiyayewa. Wancan lamba biyun ita jam'iyyar APC kenan a matakin jihar Kano. Ga yadda take bunƙasa, dole ka yi da Malam Umar, wannan reality ne. Ni ɗin nan Kwankwasiya nake yi, shekara 20 ina yi, na zo na ce ba na yi, misali nake baka. Ire ina muna da yawa. So da haka ƙarfin Kwankwasiya ya ragu a Kano. So da haka ko da gwamna in dai ba Kwankwaso, domin Kwankwasiya kashi 90 na ɗan Kwankwasiya, wallahi ko za a riƙa a tunya Kwankwaso yake har abada, sai ya mutu na Kwankwaso, ba zai ba Kwankwaso ba. Shi Kwankwaso ba irin bayan siyasa ake masa ba, yin jini ake mai, yin ƙauna ake mai, daga zuciya ake sansa. Daga duk wanda ke Kwankwaso baya wasa, haka wanda ce maka baya Kwankwaso baya wasa. Shi Kwankwaso haka masoyin shi suke, da masu hamayya da shi da masu soyayya shi. Shi sa ita Kano Ko ya tashi tsaye.
Da kowa da gaske.
Ai shi sa aka jaddada wannan turba ta Malam Aminu Kano. Da ba Kwankwaso a siyasar Kano babu aqida, to da yanzu ba za ka iya auna lissafin ka ce abu kaza zai faru a Kano ba. Amma yan Kwankwaso suna yi da gaske, wanda suke hamayyan ma ba sa bacci, dan kai bacci na riƙe ka zai gaba ɗaya.
To bari mu je Katsina din kafin mu dawo. Ya ce ku 'yan Katsina ko wasu jihohi ba ku san siyasar Kano ba. Kai ya ka kalli wannan dambarwa ta dawowar gwamna jam'iyyar, duk da dai abin lamarin ya ƙici ya cinyewa, amma dai har yanzu ana jin cewa kamar yau ko gobe za a karɓe shi a wannan jam'iyya, amma na cikin gida kuma suna cewa a kai kasuwa.
To alhamdulillah, Malam Umar, da farko zan iya cewa wannan dambarwa ta siyasar Kano dambarwa ce da ta ɗauki hankalin Najeriya da kuma duniya ma baki ɗaya. Amma abin da nake so mutane su fahimta, ita siyasa wata aba ce wadda ake yin ta da lissafi. Idan 'yan Kano suka ce su kaɗai suka san siyasar Kano, to kamar sun ci kwikwiyo abin ne, saboda yanzu siyasar ƙasar gaba ɗaya a buɗe ake yin ta. Kana cikin gari, wanda ke ƙasa tsallaken ƙasar ma yana iya fassara ma yadda siyasar garin ka ke tafiya. Saboda haka ni ina ganin mahimmancin gwamna a kowace jama'iyya ya wuce duk abin da za a iya misaltawa, domin ka amince gwamna shine lamba ɗaya a jiha tai, kuma shi ke da ƙarfin faɗa a ji, shi ke riƙe da jami'an tsaro da hukumar zaɓen da za a gudanar da zaɓe. A ce wata jam'iyya tana ganin idan gwamna ma bai zo cikinta ba, ba ta yi asara ba, to wannan kuskure ne. Saboda haka ni ina ganin mahimmancin shigowar gwamna a jam'iyyar APC ya wuce duk inda ake misalta shi, ya wuce duk wani misali, sabida idan ya shigo yau, ina tabbatar maka jam'iyyar APC za ta canza. Kuma abin da muka fi fahimta mu da muke waje, wa'anda ke cikin jam'iyyar APC suna tsoron idan gwamna ya zo dole ya zama shine jagoran jam'iyyar APC kuma shine dan takara. Wa'anda suke so su yi takara ko suke jagoranta jam'iyyar nan suna ganin damar su za ta kubci. A tafiyar siyasar wasu mutanen, musamman a arewacin Najeriya, wasu sun fi so su riƙe jam'iyyar ko da ba za a kai ga nasara ba.
Ko ba za ka ga
Ko ba za a kai ga nasara ba, tana hannunsu ya fi muhimmanci. To suke juya, suke yanka, suke karya.
Ai gidan siyasa kenan.
Amma a tsari na kuma su uwar jama'iyya ta ƙasa ko kuma waɗanda ke ci a sama, national, suna buƙatar wannan jihar ta zama cewar jama'iyyarsu ta ci ta. Ƙalubalen da ke akwai a ƙasa, idan yanzu Abba Kabir ya tsaya a ANPP kuma Kwankwasiya suka ɗinki, to gaskiyar lamari barazana ce mai ƙarfi ga jam'iyyar APC a Kano. Kuma barazanar Kano ɗin nan ba za ta tsaya iya Kano ba ne, za ta iya girgiza arewacin Najeriya, musamman ta yamma, shi ya yamma, saboda ita Kano wata manuniya ce a siyasance, saboda ƙarfin faɗa da gare ta da kuma yawa, wanda idan yau aka ce an samu barazana a Kano, to gaskiyar lamari ba iya Kano zai tsaya ba, zai shinhiɗa wurare da dama wanda kuma Allah ne kaɗai ya san iyakarsa. Shi yasa su a national suke ganin barazanar cewar a ce ba su samu Kano ba haɗari ne. Su kuma waɗanda ke Kano suke a wannan jam'iyya suke ganin a kubce damar su, su ma haɗari ne. Abubuwan da ke ta yawo kenan a cikin siyasar Kano a wannan lokaci.
To bari in sake komawa ga ɗan Alhaji. Wasu na ganin cewa akwai yiwuwar gana wannan da shugaban ƙasa zai yi da Kwankwaso daga yanzu zuwa kowane lokaci zai samu babban mukami a gwamnati. Wannan babban mukami mutane na ta hasashe, wasu su ce minista za a bashi, ministan ma ana cewa za a ƙwace birnin tarayya ne daga Wike a ba Kwankwaso. Wasu na cewa a'a, sakataren gwamnati ne za a ƙwace daga Daga Akume A ba Kwankwaso.
Hajjaj Akume.
Kai, wace kujera ce kake ganin za ta iya dacewa da madugun wanda
To, ka san ni bana magana da yawun Madugu, amma na san Madugu. Dole ko wanda baya so na ya san cewa lalle na san Madugu, dan na fahimce shi, dan da ne siyasa, duk da ina talaka, ina matashi, yaro ƙarami, amma da shi ne siyasa, kusa da shi ne siyasa, ba da kowa a Najeriya ba. Kwankwaso na fi sani, kuma ba Kwankwaso ne mun laifi na bar Kwankwasiya ba, abin da mutane da ba sani ba, amma dai ba wannan muke magana ba akai. Amma na fahimci cewa cikon lissafin nasarar APC a Najeriya Kwankwaso ne, cikon lissafin nasarar ADC a Najeriya Kwankwaso ne. Duk wanda bai san haka ba, to yaudarar kansa yake yi, kuma baya kallon siyasa karkarkar A yadda take, saboda an ce lissafi da kamar dan uwana ya faɗa zuba.
a yadda take.
Amma dai abin da ke so ya gane shine gaskiya ne Kwankwaso ya bada sharaɗi cewa akwai abu guda uku da in aka yi masa zai koma jam'iyyar APC, kuma kowace jam'iyya ne. Kujerar lamba 1 ko lamba 2 shine ajanda ta farko wanda za a bashi kenan shi kashin kansa. Na biyu, kare gwamnatinsa.
Takara kenan.
Ai shine
ai yanzu ba takara ake ba.
Ai yanzu din ai proposal ne. Idan aka yi da ai tunda takarar bata zo ba, za ta zo kuma in aka yi yarjejeniyar takara ta mataimakin shugaban kasa misali. Amma yanzu riƙe wannan kafin lokacin za takarar shugaban ƙasar nan da wata 6 ko wata 7 ko wata 8 misali ba nake baka. To sharadi ɗaya kenan. Na biyu, makomar gwamnatinsa a Kano da ya kafa, me mahallinta a Kano? Kashi nawa gare ta a jam'iyyar APC? 60-40 za a yi, ko 70-30 za a yi, ko 50-50 za a yi? Kaga na biyu kenan. Abu na uku, ya ce sai an ɗauko blueprint ɗinsa na abin da yake so wa Najeriya. Kafin tuni Malam Umar, an yi amfani da shi a zahiri a gwamnatin da zai shiga, kowace gwamnati ce. In shi bai samu gwamnati ba, to wanda zai gwamnati sai ya ɗauko daga wasu abin da ya blueprint, manufofinsa na al'umma, an saka a ciki. To wani abu guda uku ita APC da kamar wahala ta cika. Ɗaya kenan. Na biyu, shi Kwankwaso shine mai kamfanin Kwankwasiya a Kano, kuma shi Kwankwaso ba Kano kawai yake a siyasa ba. Malam Umar, kai kanka shaida ne a jihar Kata Gombe, shi dan uwana shaida ne a jihar shi ta Katsina. Kwankwaso ko da bai da ƙarfin cin jihohin, amma da ƙarfin tasirin ƙuri'a.
A yanzu ba tasiri.
A'a, ina baka misali. To wannan ake kallo ita fiye da shugaban ƙasa, ita wannan take kallo. Sannan Kano ɗin nan, idan da Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf suka shigo jam'iyyar APC, aka haɗa da Barau Jibrin Male mai gidanmu da Abdullahi Umar Ganduje, mutum hudun nan, in an yi aiki tare za a iya samar da ƙuri'a daga miliyan 2 zuwa miliyan 3 a jihar Kano. Ita kuma wannan miliyan 2 zuwa miliyan 3 ɗin, ƙuri'ar zone guda ce, ba jiha ba. Zone ɗin arewa maso gabas kanta, ƙuri'ar da take samu ta shugaban ƙasa in ka da PDP lokacin a 2023 ba ta kai miliyan 2 ba. Shi ma shugaban ƙasa lokacin miliyan 1 samu da 130,000 a arewa maso gabas gaba ɗaya. Kaga in ka haɗa ma gaba ɗaya su biyun, miliyan 3 ce ƙuri'ar su. To in ka ɗauko ita kuma Kano kaɗai, tana iya samar da wannan ƙuri'ar kashi 80 ko 90 ɗin ƙuri'ar North East gaba ɗaya. Kuma North West ɗin ma za a kusan kashi 30 ko 40 na ƙuri'un North West Kano take samarwa. Wannan federal gama take kallo. Shi kuma Tinubu yanzu duk wannan hayaniyar da ake, shi ya san zai fuskanci 'yan Najeriya, ya san za a zo a dangwala ƙuri'a dole dole. Saboda haka Bola Ahmed Tinubu na da lissafi. 2019 Buhari miliyan 15 ya samu, 2015 Buhari miliyan 15 ya samu, amma shi 2023 miliyan 8 ya samu. Kaga miliyan 7 babu ita a ƙasa a zaɓen da aka yi masa. Sannan ita kuma jam'iyyar hamayya ta PDP da Labour Party sun samu ƙuri'a miliyan 13 su biyu in ka haɗe su. Shi kuma Tinubu miliyan 8 ya samu. Ko iyanan ka haɗa akwai gap ɗin miliyan 5. To kuma wancan miliyan 13 fa ta haɗe. Ka fahimci ni, Malam Umar? So haka President Bola Tinubu, tunda shi ɗan siyasa ne, ya zai lissafin siyasa, a nemi gwamnoni da manyan 'yan siyasa irin su Kwankwaso. Dole ne gurin Bola Tinubu, ba zaɓi ba ne. Dan in ya tsaya a yadda alƙalman zaɓen da ya bashi na 2023 ya dogara da su, na tabbata za a faɗa Kaftan TV ya faɗi zaɓe. So da haka dole shugaban ƙasa ya motsa kansa, ya nemi gwamnoni, ya nemi manyan 'yan siyasa, domin su kaɗai ne sanya ya cike wancan gap ɗin. Ko da ba zai gaji ƙuri'un Buhari miliyan 15 ba, to ya mai da ƙuri'un can na 'yan hamayya. Su biyu sun samu ƙuri'a miliyan 13, shi ya samu miliyan 8, kaga tsakanin su miliyan 5. Sannan fa in ya sami 13, suka samu 13, ba fa a ci zaɓen ba. Ka ƙuri'a yake nema aƙalla miliyan 7 akan tashi 8, kaga ya neman ƙuri'a kashi 45 cikin ɗarin da ya samu.
In yana so ya
In yana sai ya lashe zaɓen Najeriya. Kuma zaɓe dogaro da cewa ina da wani, ina da wani. Ita jam'iyyar APC, mun dawo a Kano, Malam Umar, abin da dan uwana bai fahimta ba.
Zan dawo gare ka, mai magani. Kusan mu kalli sake kama tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, wanda ya haddasa cece kuce. Wasu na tausayawa, wasu kuma na cewa Allah shi kara. Kai a wani ɓangare kake ganin wannan dambarwa ta fi ƙarfi, musamman a lokacin da ake ganin an kusa a kada kobin siyasa ko ma an fara kaɗawa?
To, Malam Umar, wannan kamu na tsohon ministan shari'a a Najeriya Wato wani saƙo ne gwamnati take ba da na siyasa.
To, ba ma gare shi shi kaɗai.
Ba a gare shi ba, siyasa ce zunzurutunta. Duk wani ɗan Najeriya, ko da a ce Malami abubuwan hujjojin sun tabbata, to tabbas 'yan Najeriya za su fassara shi da siyasa. Idan da a ce Malami ya tsaya a jam'iyyar APC, muna da yaƙinin cewar gwamnatin Najeriya ba za ta dira a kan shi ba. Amma kwatsam da ya tsallaka ya ce zai yaƙi jam'iyyar APC, sai aka kakkaba tsahin fayil ɗinsa na laifuka, aka ɗauko su za a aiki da su. To wannan siyasa ce gangariyar ta, wadda kuma ita wannan siyasai a mafi akasarin wa'anda ake buga ma ita a mataki ko ina a duniya tana ɗaga darajarsu. Abinda gwamnati ta kasa ganewa, idan ɗan siyasa ka kama shi ka kalubalance shi a daidai lokacin da ake siyasa, to tabbas kana ɗaga darajar shi ne, musamman ga waɗanda za su zaɓe ka ko su zaɓe shi. To mu abin da muke kira ga ita gwamnati, muna goyon bayan duk wanda ya laifi a Najeriya mu ga an hukunta shi, amma a bi salon da ya kamata a ɗauko na hukunta kowaye.
A bugi jaki.
Yawwa, a bugi taki, ba wai kawai jaki da ya ɗauko taki ba shi kaɗai ke da laifi. To mu ga cewar ko da mutum cikin gwamnati yake, idan hukumomi suka tabbatar da cewar akwai laifi a ofis kaza, za a iya bincikowa kuma a hukunta mai laifin nan. To dole al'ummar ƙasa da duniya baki ɗaya su yarda da cewar aiki ne ake don gyaran Najeriya. Amma yanzu a daidai lokacin da muka tunkari siyasar 2027, Da ko shakka babu, idan har aka ci gaba da wannan abun, to siyasar Malami tana iya wuce matakin da ake tunani.
masa farin jini. To wannan in an sake shi kenan, in kuma ya yi
Sun ce ko yana daure za su zaɓe shi wai.
Sun ce ko yana daure.
Ya ci gwamna a ce ba haka suke cewa. Ai ba
Ai bari dawo gare ka. Ai shi wannan kamu, kana ga al'ummar Najeriya na mancewa ne bisa ga irin wato wawurar wato asusun gwamnati da masu riƙe da madafun iko ke yi, ko kuwa dai ana zargin kawai sharri ne ake yi wa irin waɗannan?
To ni, Malam Umar, gaskiya zan faɗa ko ra'ayi zan faɗa?
Eh, a A ra'ayinka mana.
Akwai ra'ayi, akwai gaskiya. Ra'ayi zan faɗa.
A ra'ayinka za ka Eh?
To bai kamata a kawo Malami ba. Bai kamata a kawo Malami ba.
To, a ra'ayinka.
A ra'ayina.
To,
ai sai zan tambaye ka ce gaskiya zan faɗa ko ra'ayina?
A'a, suna da bambanci ne.
Ya ƙwarai kuwa. A ra'ayi shine abin da Abubakar Malami yayi, kusan kowa shi yayi. Da za a burge ni in an kama Malami, to a kama ministocin Buhari guda 42 nan da yi. Ka san yayi 36, ya kuma yi na zone zone ɗai ɗai, kaga shida ga 36. To 42 a ce da suna gidan yari. To shine ra'ayina kenan. In za a yi aikin, to a yi gaba ɗaya. In ba za a yi ba, to a kyala kowa. Domin har shugaban kasa mai ci, har shugaban kasa mai ci, dukiyarsa da ya tara abin tuhuma ce, amma kuma an ƙyale sa tun kafin ma ya zama shugaban kasa. Kuma na tabbata A sosai kuwa.
Shi Tinubu?
To ai gwamna a Lagos. Duk wanda ya gwamna a Najeriya shekara 8, ko ya sanata ko ya minista, in zaka bincika shi bincike na adalci, a gida da zai mutu.
sai ka kama
Duk Najeriya gaba ɗaya ban san gwamnan da zaka bincika fayil ɗinsa daga farkon signature ɗinsa na signing na contract har ya ƙare shekara 8 a ce wai ya sha lafiya.
ce ya sha.
Ni ban san shi ba. Ka gane, Malam Umar? Amma ina maganar gaskiya shine idan laifi ya zo kan kowa, to a hukunta shi. To laifi ya zo kan kowa ai, dan uwana mai magani zuba, ai laifi ya zo kan kowa.
To
Misali, to da to Malam Umar, Malamu cika wato wata kadara ce ga jam'iyyar hamayya, kuma wani gibi ne ga jam'iyya mai mulki. Shi yasa ya shiga cikin matsala. Shi wata gada ce, domin na farko duk wanda ya harka shari'a to ya san sirrin kowa. Ina so ka san wannan. Dole sai kai da cewa kisa kisan manyan Najeriya ba wanda ba baya kallo a matsayin yadda yake Shekaru 8 ɗin nan da yana mulki, yana wannan kujera.
Shekaru da yawa, eh.
Sannan na biyu, an zarge shi cewa yana da maƙudan kuɗaɗen da zai ba da gudunmuwar ga jam'iyyar hamayya ta ADC ta yi tasiri a Najeriya. Sannan jihar da ya fita, jihar Kebbi, shine kamar madugun adawar siyasa Kebbi gabaki ɗaya. Saboda haka to shi yaƙi biyu ne. Na farko zai shi kan shi mai ƙarfi ne a jihar da ya fito mahaifarsa, sannan zai ba da gudunmuwa wajen Wajen karya jam'iyyar APC a matakin ƙasa.
Ga uwar jam'iyyar.
Kaga dole ita APC ba ta bar kuma APC ya arzikin da yi. Wato kuma inda nake
Yawa, to shine shimfiɗa da nake so in maka. Anya ba za a ce wannan ragon azanci ba ne ko kuma hau Da ya faɗa wa Malami, jam'iyyar da ta yi maka zani, ta yi maka riga da wando zan ce, amma a ce kawai dan kawai shekara ɗaya kawai
Ai Malam Umar yana da hujja. Ka san mu muna kallon abu a siyasa daban ne da ake kallon shi wajen siyasa. Shi a gurinsa Buhari ya hidima, Buhari ne sanar shi ba APC ba. Saboda haka yadda kake kallon shi da APC ba kake kallon kashi da APC ba. Saboda haka shi baya kallon APC cewa ita tarfa mai asiri ta sa ya zama inda ya zama. Alaƙa da Muhammadu Buhari ce, kuma dole ka yarda da wannan uzurin. Ɗaya kenan. Na biyu, jam'iyyar APC ta samu wata babban matsalar da ba a faɗa, Malam Umar, a gidan talabijin, amma da ita a ƙasa. Duk masoya Muhammadu Buhari wanda suka ɗauki siyasa a matsayin Buhari ne mafi alheri da cancanta a Najeriya suna da ƙalubale ga Bola Tinubu tun kan Bola Tinubu, President Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Sai haka to wannan kam ɗin na yan Buhari fa, Buhari kam kashi 90 ɗin cikin 100 fa suna against ɗin wannan gwamnatin ne, ko sun faɗa a baki ko sun ki faɗa a baki. Hadi Sirika a Katsina yana cikin camp ɗin ba, Pantami yana cikin camp ɗin, shi kan shi Professor Yemi Osinbajo yana cikin camp ɗin, shi kan shi Fashola ma ana kallon kwana-kwanan nan kamar da burbushin yana cikin, yana raba kafa tsakanin President Bola Tinubu da kuma camp ɗin mutanen Buhari. Wannan Rauf Aregbesola ɗin fa camp ɗin Buhari shine sakataren ADC. Sannan Kayode Fayemi na Ekiti shi ma camp ɗin Buhari yake. Sannan ga sunan manya-manyan mutane daga arewa, daga kudancin Najeriya. Saboda haka camp ɗin Buhari, President Bola Tinubu ya kamata ya zama, tunda shine kanan uba, shine ya gaji mahaifinsu Buhari, to akwai takun da ya kamata a ce President Bola Tinubu ya yi ga masoya 'yan gani kashe ni, masoya Buhari a gwamnatinsa. Tsakani da Allah, a nan President Bola Ahmed Tinubu bai yi abin da ya dace ga mutanen da su suka kawo, wato ita APC fa abu biyu haɗa ta ma, babban abu biyu tarihinta. A 'yan dangwalanta kashi 80 cikin 100 na 'yan dangwalanta mutanen Muhammadu Buhari ne, wanda kuma suka kawo gudunmuwar kuɗaɗe da harkokin siyasa, manyan mutane, national figure, su kuma kashi 80 mutanen Bola Tinubu ne. So da to in an kalli manyan mutane sai ka ce Bola Tinubu ne ba da gudunmuwar kafa APC, amma an kalli zunzurutun ƙuri'ar da aka dangwala jam'iyyar APC ta kama shugabanci a Najeriya ta mutanen Muhammadu Buhari ce. To Bola Tinubu kamata ya yi, ko bai samu kowa ba, da ya yi maintaining din mutanen Buhari a gindinsa, ya riƙe su a hannunsa amana. To na
tabbata kamar su suka kubuce ai ko?
Ba sa yi ne suka ce ko to ba yake wasu adalci ba. Kowa adalci ke buƙata a yi, Malam Umar, jani a jika.
Ƙyale shi ya ki ne.
Eh, a'a, in ka jawo shi zai yi mana. Ai siyasa wani abu ne da nake kallon cewa ai wane ya san ban yin shi, saboda haka na ja gefe guda. Ai jira nake yi. Amma in wane bai ce a'a wane ai tare muke, ai abu ɗaya muke yi, zo mu tafi tare. Kwankwaso kake faɗa cewa ana son a jawo shi, yana ba da sharaɗi, ana so a cika sharaɗin. To Kwankwaso ne ke sharaɗi haka, kowane ɗan siyasa ko ya faɗa ko bai faɗa ba cewa in ana son a yi tafiya da ni to ga abin da nake buƙata. Saboda haka President Bola Tinubu in yana tafiya na neman wasu gwamnoni na PDP da NNPP misali su dawo jam'iyyar APC, to ba za su iya rufa masa asiri kamar waɗannan mutanen da kusan structure Buhari take a hannunsu. Amma ba a so a faɗa saboda kamar kawai gani ake an gama an gama. Wanda duk wanda ke Najeriya yake jam'iyyar APC ya san President Bola Ahmed Tinubu bai gama hanyar lashe zaɓe 100% ba. Ko da baka ce kuma ya tunkar hanyar faɗuwa ba, to ba za ka ana ne a tsakiya, za a iya faɗuwa, za a iya ci. Amma ba ta gaskiya, Malam Umar, zan karasa maka da jihar ta Kano. Abba Kabir Yusuf babu Kwankwaso fanko ne. Idan ba Kwankwaso, kujerar gwamna a Kano ga Kanawa aikin banza ce. Dan ita suka taka ta Ganduje, Abba ya zo. Ita Kwankwasiya a Kano ba da kujerar gwamna ba. Saboda haka in kawai aka dogara cewa a zo da gwamna kamar sai Katsina, kila da gwamna a Katsina, kila da gwamna a Bauchi ake cin zaɓe. To ita Kano wani lokacin inda gwamnan ma na yi imani a rubuta a aje a gidan Kaftan TV, yau muna 20 ko da ɗaya ga watan Janairu, in dai Abba ya shiga APC Kwankwaso, to wallahi sai an faɗi a Kano, ba za a ci zaɓe a APC Kano ba. Sai an faɗi Tinubu, sai an faɗi gwamnan Kano.
Duk da APC Duk da APC da take
A Kanawa dai, a Kanawa da na sani. Ai ba a yi in ba Kwankwaso. Shi Abba
NNPP ne ko kana nufin yanzu APC ba za ta ci zaɓe?
Idan ba Kwankwaso ma.
A'a, kana nufin APC dai ba
za mu ci zaɓen ba Abba da Barau Jibrin Maliya. Amma in ya zo mutane APC ba za su zauna ba in sun koma gurin Kwankwaso, kuma wallahi gurin Kwankwaso za a tafi. Duk duniyar nan ba wanda ya sai hana Kanawa. In ka shigo APC, Abba ya shigo APC ya danne. Ba Ganduje ba ne APC Kano. Ai rundunar tana ƙasa, kuma na san rundunar, kuma rundunar tana jin me muke faɗa. Saboda haka Malam Umar, in ba Barau, in ba AP, in ba Abba Kabir Yusuf, muna sare Barau Jibrin Maliya in ya samu ticket ya nasara a zaɓen Kano. Amma in Abba ya shigo, to burin Tinubu zai cika ba, domin ba zai ci Kano ba. Kuma shi Abba Kabir Yusuf din, in dai ya ci amana Kwankwaso, ya butulci ga Kwankwaso, Wallahi ba zai koma gwamnan Kano da biyu ba, ka rubuta ka aje.
A rantsuwa kake ko hasashe kake ne?
Ai misali.
Ai hasashe ne.
Lissafin Malam Umar, ba rantsuwa nake yi a matsayin a da ai kamar dan kasuwa ne.
kana rantsuwa ne.
Ka fahimci lissafin Malam Umar, ya san abin da Indiya ya ci riba, ya san abin da kuma irin ne.
A wannan Ba irinsa ba ne.
Lissafin mu na siyasa Kano, Malam Umar, in dai Abba Kabir Yusuf ya tafi APC, ka rubuta ka aji, kana yi sun ka da shi kuma ya faɗi zaɓe, ba zai karo da bi ba. Amma in zauna Kwankwasiya ya ka ji, in zauna Kwankwasiya ba zai ci zaɓe ba.
Ba zai dawo.
Shi fa Abba Kano dai da na sani, Kano tamu ta meno gama 44.
Ba damuwa.
An riga an sallama Abba Kabir Yusuf.
An fara kiraye-kiraye, amma bari in ji ta bakin ka. Har yanzu muna Kano din, amma akan wannan abin alhini na mutuwar a wannan ko na kisan wannan mata da 'ya'yanta. Na ga mun karanta labarin da mai martaba Sarkin Kano Sanusi ke cewa ya kamata a yi shari'a ko hukunci babu sani babu sabo ga waɗannan da suka aikata wannan mummunan aiki. Kana jin an kai wannan mataki a Najeriya da za a riƙa hukunta masu laifi don na baya su samu izinin?
To alhamdulillah, Malam Umar, wannan abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abu ne wanda duk mai hankali a faɗin duniya ya tayar mai da hankali. A irin kisa irin wannan wanda a tarihin duniya ko dabba ba za ka samu tana yin irin wannan kisa ba na rashin dalili ko hujja. Ka je ka fada yara ƙanana da mace wadda ko da yaƙi ake yi a filin daga Ba a taɓa su, amma ka dira cikin gida ka yanka su ba cas ba as.
ba a taɓa su.
Idan har gwamnati ko wani shugaba ko gwamna aka ce an yanke ma wa'annan mutanen hukunci ya kasa sa hannu a kashe su, to mun tabbatar wannan gwamnan bai cancanci ya zama jagora ba, kuma kamata ya al'ummar da yake shugabanta su nuna mai fushinsu ta hanyar ƙuri'a. Sabida wannan irin wannan abubuwan idan har ba hukunci, to ba a san inda mutane za su kai ba. Saboda irin wa'annan abubuwan, musamman arewacin Najeriya ko musamman a jihar Kano, sun faru ba adadi kuma suna faruwa, kuma muna ganin ci gaban da faruwansu har da ƙari da rashin hukunci da ya kamata a yi.
Akwai wani makashin wata yarinya ma, Hanifa.
Yawwa.
Shekaru da yawa har yau ba a kashe.
Har yau ba a kashe shi ba. Kuma ka diba wannan irin cin amana, ɗalibarsa ce kuma ya garkuwa da ita, ya nemi a biya kuɗi, kuma ya zo ya kashe ta, kuma ya daddatsa ta, kisan ma wanda ba iya kamantuwa ga misali.
Ɗalibansa. Dalili.
Ba dalili, amma a ce har yanzu an kasa yanke mai hukunci. A cikin 'yan kwanukan nan ne ma muka ga kamar kotun koli tana cewa ta jaddada hukuncin da kotun baya ta yi a kan shi. To amma ni da ra'ayina da kuma ra'ayin al'ummar ƙasar nan, musamman talaka, muna ganin bai kamata ma a riƙa jan zare ba a cikin irin wannan hukunci.
Bai kamata ya je kotun koli ba ma shari'a.
Idan aka ce an yanke hukunci a kotun da aka kai shi, kawai kamata ya azartar da hukunci. Kuma ita kanta kamar wannan mu kiran da muke wa'annan mutanen da aka kama, ya kamata a yi duk abin da za a yi, ba abin nan sai ya ja lokaci ba har wasu tsirarin mutane waɗanda ba su san haƙƙin ɗan adam ba, ba su san darajar jinin ɗan adam ba, su shigo ciki suna ƙoƙarin kuɓutar da wa'annan mutanen. Mu ga kotu cikin gaggawa ta yanke hukunci, kuma wanda alhakin hakan ya rataye a hannunsu su sa hannu a zartar masa da irin duk hukuncin da kotu ta yanke. Domin wannan ne muke ganin insha Allah zai kawo raguwar faruwar irin wa'annan abubuwa, saboda abubuwan na faruwa wanda ba a iya ma kamanta menene dalilin su.
Gaskiya ne. Dan Alhaji, na so ka ce wani abu akan wannan, amma Amma watakila to minti ɗaya sai mu.
Minti ɗaya, a bani minti ɗaya. A minti ɗaya ma ya ishe ni. To Malam Umar, a matsayin mu na musulmai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wani amini na kuma bawan Allah, duk da dai masoyin Kwankwasiya ne, daga jihar Kaduna, Sunusi Sani Beguwa, wanda yana takarar majalisar tarayya a Ikara Kubau, ya bani cewa da Allah miƙa sakonsa ga al'ummar jihar Kano na saƙon ta'aziyya. Yana alhini, ya kasa cin abinci, ya kasa bacci na wannan masifa da Allah ya jarabci al'umma da ita. Domin wannan masifa ce da a tarihi an ga wani abu fota biyu ko uku ba ko shekara ɗaya ya je masallaci ya watsa musu fetur a Kano din, a Gezawa, ya Kulle kuma ya sa wuta.
ƙone su.
To waɗannan masifofin da makamantansu, muna addu'a Allah ya kawo ma al'ummar mu ɗauki da irin wannan masifin da suke faruwa, waɗanda fara wasu aka gani A san inda suka dosa ba. Bari tana ce a guri kaza ba za su faru ba sai guri kaza. Saboda haka waɗannan abubuwan, Malam Umar, shugabanni, kamar yadda dan uwana ya faɗa, da lokacin da aka ce an kama wanda ya kashe wannan ɗalibar tasa, mai Hanifa ne ko wani ne haka?
Hanifa.
Da a ce a take bai fi sati 2 ko wata 1 ba, an fito fili kan idan jama'a an yanke masa hukuncin kisa, kila da ake cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, da yanzu ba wannan magana ake ba. Amma rashin wannan ɗaukar matakin na ɗaya ya haifar da haka. Shi ne gida wannan da an zo kan alƙali yanke masa hukunci kan idan jama'a, sannan an tafi, ko in za a harbe shi ne ko in za a rataye shi ne, kamar tuni Malam Umar, ko ba da wani irin kisa za a yi masa, a yi shi a kan idan jama'a, na tabbata izina ce ga mutane ba adadi. Saboda haka wannan shugaban da muke kai a yanzu, kamar yadda mai martaba Sanusi ya faɗa, dama halifa ne, wali, bawan Allah, mutumin kirki. Wannan abu da ya faɗa, ba a taɓa wani mutum da ya zo, babban mutum ya zo da magana ta kama hankali da ilimi, wanda duniyar mahankalta, duniyar masu kishi sun yaba cewa lalle lallai abin da Sanusi ya faɗa, gwamna ya aiwatar da an kawo.
Na'am. To ina ga muna kan wannan magana da za mu ci gaba. Assalamu alaikum. Bari mu ci gaba da amsa.
Yaya.
Yawa, Malam Mu'azu, barka da shigowa.
Barka da asuba, an tashi lafiya?
Lafiya lauya a Plateau.
Alhamdulillah, to muna manyan bakin mu barka da shigowa.
Suna jinka, suna amsa.
To ba zan tafi ga kaɗan Alhaji, shi zan tafi ga bayanin shi, amma ɗan Alhaji sai ya ɗauka fa ni ɗan Kwankwasiya ne ko NNPP, ni gaba da baya na ɗan PRP.
To masha Allah.
To gaskiya Malam Umar Gombe, kamar yadda ya faɗa, ni ina da yaƙini duk inda za a daka a surfa, matuƙar wata jam'iyya ba ta haɗa kai da Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano ba, to ina tare da ɗan Alhaji dubu bisa dubu, ba inda za a kai labari. Ai idan ka dubi su waɗanda suke tafiya a tafiyar Kwankwasiya, su kansu suna ganin komawar Abba Gida Gida jam'iyyar APC, matuƙar ba jagora Rabi'u Kwankwaso, to kamar aikin banza ne, kamar dokin kara ne da Hausawa.
To amma Mu'azu, ina zuwa, shi Kwankwason da kansa ya taɓa faɗuwa a zaɓen gwamnan jihar Kano din.
A'a, ai ka lura Umar Gombe, ai Kwankwaso in mutum ya san tarihi ba haɗuwar zaɓe ya yi ba. Wasu ne irin gurɓatattun mutane masu son gina muradin kansu. Amma suna cewa inda baki ya karkata ta nan yawu yake zuba. Rabi'u Kwankwaso ya taɓa zuciyar talakawan Kano, saboda haka shi ma duk wanda buƙatar shi ta taso a lokacin dole su taimake shi. Ai kowa ya kira da kuturu an ce zai mai aski, kuma 'yan Kano sun san halarci, sun san me halarci.
Na'am.
Babban yaya, a tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai, ka goyi bayan Sanusi da Alhaji, amma za mu samu waɗansu. Assalamu alaikum.
Assalamu Usman da Kano.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe tare da manyan baki na muku barka da safiya.
Yawa, to Abubakar da Hausa, barka da shigowa.
Barka da
Kila kai za ka yi faruwa akan wannan abin nan gardama.
Sunusi da Alhaji ya yi kai mun saba. Don saboda kamar yadda ya ce ma, kafin ya ce mu rubuta, mu mun rubuta. Kafin ma wai ya ce, don saboda yana kan hujja da ya san abin da zai faru gobe. Duk da zai ce ba ni ban fahimce shi ba, kuma na fahimci maganar shi.
Abin da zai faru gobe.
Ina so ya sani yadda ya kawo jihar Katsina, ya kawo jihar da ba ita ce Kano ba. Kano ka sani. Mu maganar a gaban mu a jihar Neja.
Amma ba da kai
Babu Kwankwaso a gaban
Ba da kai yake ba da Hausa.
Sannan kuma daga dama ga abin da ya faɗi na ji daga zaune nake. Sannan Sunusi na Alhaji ya ce APC da yaudara. Saboda me ya yaudara? Ya nuna akwai ire-iren shi waɗanda zai ƙirga sun je APC. Da ana 1 and 2, APC tana 2, wancan Kwankwaso na 1. Ya ce ana ragewa ana dawowa 2. To a tuta kaga ta zama 1, amma bai yadda da za ta ci zaɓe ba. To kaga ɗan Alhaji bai zo da muradu masu ta APC ba, tunda har yana iya ganin cewa babu Kwankwaso abu bai yiwuwa. Saboda yana tunanin an zuba mashi da huraci, tunda mai gidan shi da shi ne ɗan takarar gwamna, yanzu babu. Ai ya kamata da yan gwamnati da ka tambaye shi ya ba da ansa. Yaya ga lamba ɗaya an samu, ku yi farin ciki, ku yi murna, wai ka ce wai APC za ta faɗi. To kaga ɗan jam'iyya ne irin wanda ba a so irin su jam'iyya ba ta alfahari da ita. Tunda har ka nuna cewa kaɗa tun da wai babu Kwankwaso ba za a ci zaɓe ba. Za mu nuna maka, ni ina roƙon Allah, bari ka ji muradun da ya kawo guda uku.
Ina so ko ina gada an shi ko ɗaya.
Bari za ka yi magana, eh.
Za mu je wurin, za mu je mu zuba zaɓe, muna so mu gani Kwankwaso ya hana mu ci zaɓe. Amma ba shi ba su zarafi a lissafin Najeriya, zaɓen da aka wuce, Kwankwaso na cikin tsari na nawa ya zo? Ya zo na huɗu. To a yanzu a nisa ana nisa jihar Kano ba ta ba da ƙuri'a ko guda, wanda ya ci bai ci ba. Eh, da saboda haka su tsara da Kano, ka tsaya kai bugun gaba a matsayin ka na Kano, mun yadda kai ku gaza wanda kuke so Kwankwaso garda ba mu hana ku ba, amma ba da sawa da mutu babu cikin Kwankwaso, babu son Kwankwaso a siyasance. Kuma ta alkhairi ba.
To ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske. Eh, a nace ban san wace jam'iyya yake ba, don kamar ya ayyana ficewa daga PDP.
Shi ba dai.
Amma bai gaya mana yawa da ya tafi ba.
Ya ce za su ci zaɓe a APC.
To ga dai yawa, to ga wani kiran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka da shigowa.
Barka ka dai, ya ƙoƙari a watsa labarai da bin jaridu.
Wala alhamdulillah, kamar Bodinga ne.
Eh, Bodinga ne.
Bodinga, ya Sokoto? Barka da shigowa.
Wala alhamdulillah, Sokoto.
To madalla, muna jinka.
Ina wa bakin ka barka da zuwa wanga hili mai muhimmanci mai albarka ga al'ummar mu na Najeriya da duniya gaba ɗaya.
Masha Allah.
To dangane da bayanin da jaridar Daily Trust ta da shi, wadda ta yi tsokani akan Malami Abubakar, zan tofa albarkacin baki na.
A gurguje saboda ƙarancin lokaci.
To dangane dai da abin da ya faru ga Abubakar Malami, muna jajanta ma al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ko muna jajanta mishi, muna jajanta ma masoyan shi, dangane da cewa ainihin ba ni ina wajen ra'ayi na ba.
Ya amma baka ji abin da ake tuhumarsa a kai ba ne?
Dangane da ina goyon ba. Eh, dangane da abin da aka tuhuma shi ne na ya fito daga gidan yari, DSS sun cafke. To ba ina goyon bayan ni abin da ya in yayi ba, bisa zargi ne, zargi ne ake yi. To amma wai ni ina tambaya hukumar EFCC da shi shugaban kasa da su DSS, shi ainihin wai shi yankin arewa sai an kama ɓarawo 10 bahaushe ɗan arewa za a kama ɗan kudu guda, ko su ɗan kudu ba barayi ne ba, ko ba su cikin system na gwamnatin Najeriya, ko su an samu wani mai ne ba silin banci a yi musu wanka da wata toka da aka ce masu sirri an shahe su da mai, su ba su da laifi. To ana kama su, mutum nawa aka kama arewacin Najeriya, mutum nawa aka kama kudancin Najeriya? Kuma menene za a yi bayan Malami Abubakar cewa tun da ya hito takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar ADC, a ce wai ana tuhuma ce da kuɗin sata, kuma ana tuhuma ce da aje makamai, wanda ya riƙa mukamin Attorney General na Najeriya gaba ɗaya kai da ɗauki makamai ya kai cikin gida ne shi aje, shi ce wai ya aje su a matsayin a tada ma gwamnatin Najeriya hankali.
In ka fara tun
Gaskiya.
Na'am. Tana da
Kuma mu da APC da APC da ADC da PRP da kowace, mu wanda ya tattale mu 'yan Najeriya, ya yi muna adalci, ya taimaki doka da oda, ya hana sata, ya yi tsaye, babu bambancin kabila, babu addini, babu siyasa, mu shine namu. Saboda haka muna kira ga ita gwamnatin Tinubu, wallahi wanga daure-daure da aka yi da kashi bai hana makarin karawa cewa.
To lalle wannan Hausa.
Wallahi su Na gode, sai an jima.
To Bodinga, an yi mana sakwatanci sosai.
Ka je Kano ka koyo Hausa. Ya je Kano ya koyo Hausa.
Assalamu alaikum. Na'am, barka da shigowa. Na'am. Kana tare da mu?
Ina tare da ku.
To wa ke magana? Daga kuma ina?
Kana magana da Ɗayyabu daga jihar Benue, Katsina ne Local Government.
To Ɗayyabu, barka da shigowa. Ya Benue?
Yawwa. Ina ma manyan baki maraba da shigowa.
To suna jin ka. Suna jin ka.
Ina kuma maganan da shayin da tsohon ɗan Kwankwasiya da ya yi ne. Ya yi abin ya ban mamaki da ya faɗa waɗansu maganganu.
To waɗanne kenan a gurguje?
Eh, maganan da ya faɗa ta ce wai in Abba Kabir ya dawo APC kamar fanko ne ba Kwankwaso.
Kana da akasin haka?
Yawwa, sai na ga kamar ya zo ya sake kamfen ne, kamar ya sake ma Ya sake ma Kwankwaso kamfe na tsohon mai gidan shi, kamar ya sake masa kamfe a gidan talabijin ko. Kamar da magana mai gidan shi na yanzu na tsohon shugaban mataimakin majalisa da yake magana, ai kuma ina ganin cewa ko Kwankwaso da Abba Kabir dukkan suna na can NNPP, na can party APC 2027 da aka ci zaɓen Kano, ko da Kwankwaso ko ba Kwankwaso, ko da Abba Kabir ko ba Abba Kabir, ba ta ci zaɓe. Kuma matsalan ka APC Kano yanzu da ke gani, gefen su na Barau Jibrin suna kawo mana damuwa cikin APC Kano.
A'a, ta ina, ta ina?
Suna kawo mana damuwa. Yaro kina da rafe daga kwance kurin da yana da tafiya na tafiya.
A'a, shi Barau Jibrin bai yi girma da ya kamata.
Barau Jibrin yana rarrafe ne, amma yana sai tashi, bai rarrafe ba, yana sai tafiya daga aifan da kawai yana sai tafiya, bai rarrafe ba. Ya kuma bai rarrafe sannan ya tafiya.
Amma tun bai shi dan wani
Amma shi bai rarrafe ba, sai yana so ya yi tafiya. Sai yana so ya tafiya, yana so ya wuce, ina so ya wuce da ta Ganduje, yana so ya wuce Ganduje. Ya haƙura bar Ganduje, shine uban party na jihar Kano na APC. Shine duk wanda ya shigo kuma ko zai dawo APC zai ji layi.
To amma a ka'ida ana cewa duk wanda ke riƙe da kujera mafi girma a siyasance shine jagora.
Eh, wannan haka ne. Eh, amma kuma idan in kuma akwai shugaba kafin ka je wannan gurin ne za ka haƙura, saboda Ganduje
Da yau muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, already shi shugaba ne ke riƙe, amma shi ne ko kana da madafun ikon je ka shugaba ne farkon kuma ina riƙe da gwamna ne a Kano yake ya zama shugaban party na NNPP. Ina riƙe da gwamna ne, bai riƙe da kuma bai da sana'a. Bai da sana'a, ina zaune stand by na bai da sana'a, amma kuma shine shugaban party. Da haka Ganduje shi a can dole zai zama shine shugaban party na APC a jihar Kano. Duk wanda ya shigo APC layi.
To muna Muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan muku.
Muna godiya yawa. To da yabo za Sanusi da Alhaji zai yi maka bayani nan gaba. Assalamu alaikum. To ina ga wannan kira ya tafi, ga wani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah, muna Eh, na'am, muna godiya.
Ina muku fata alkhairi. Ina ma manya manyan baki barka da shigowa.
To muna suna amsa.
Masha Allah.
A yanda su zo lafiya, Allah kuma da su lafiya.
Amin, amin.
Umar Gombe, ina maka fata alkhairi, Allah ya ƙara azama.
To Allahumma Fata alkhairi ne ko kana
Wani ne?
da shirin da muke yi a Liberty, Allah ya ƙara kuɗi, Allah ya ƙara azama.
Amin, amin, muna godiya.
Sannan su dan Alhaji, ka yi haƙuri da duk wanda za su faɗi maka magana a kan
Da wa muke tare?
A Sabiu Faruk.
Sabiu Faruk.
Hukumar Kubau.
Oho, to.
Karan Kubau.
To.
Ƙaramar hukumar Kubau.
To kace da Alhaji ya haƙuri ko?
Eh, da duk irin abubuwan da mutane za su faɗa a kan Kwankwaso, sun ba su da tarihin asalin siyasarsa, dole ya yi haƙuri.
To.
Inda magoya ba na Kwankwaso, waye ya kai shi yanzu fi sabilillahi a ƙasar nan?
A ƙasa ma duka?
Babu gaba ɗaya.
Wallahi babu.
Ba wanda ya kai Kwankwaso.
To waye kai shi Gombe?
A Kano ko a ƙasa?
A dai ban magana nan, Allah ne wani abu kawai.
To ya za a batta baka warware matsala ba? A Kano ne ko a ƙasa ne kake magana? An
Ina mai ba babban masoyi haƙuri, ya yi haƙuri da duk abin da za su faɗa. Mu yanzu ne muke
wannan naku na cikin gida ne. To shikenan, bari mu ƙyale ka Kubau. Wannan matsalar ku ta cikin gida ce yake magana, ya ce ba sai an tona ba, amma mun san Kwankwaso shi ya zo na huɗu a zaɓen shugaban kasa da Da aka yi.
Ai na huɗu je ɗaya ne ai. Ya fi na ɗayan. Ai kura ta huɗu ta 'yanci ce, ba ta kwaɗayi ba ce.
A sawa Wannan ta fi ta Tinubu.
Ba ta neman abin duniya ba ce. A sosai kuwa.
Kai dan Alhaji.
A'a, Malam Umar, ka fahimce Malam Umar.
Dan Alhaji.
Ai shi aka zaɓa. Shi ko Tinubu APC aka zaɓa, Malam Umar. Ba Tinubu aka zaɓa ba.
A'a, ba za ka
To shi ke da na
Dan Alhaji, kakkamance yanzu APC ka shigo.
Malam Umar.
Kakkamance yanzu APC ka shigo.
Shi Atiku.
Dole ka kyautata mata zato, kamar yadda wancan dan Bino ya kalubalance ka da kalmar nan.
Ba shi Barau ya rina Barau. Inda na Barau a APC da tun ta rushe a Kano. Shi ba san APC ba ne.
Dan Hausa ya ce baka shigo da baratu.
Muna faɗa cewa To ai shi dan Hausa a cikin Malam Umar. Eh, bari ba dan Hausa ansa a gurguje dai tunda ba lokaci. Dan Hausa abinda bai fahimta ba guda ɗaya ne. Ita gaskiya Allah ke tare da ita. Shi kuma son zuciya namu ne. Ko ba a nasara da sharri.
Ba a nasara da ƙarya ko kai temporary. Kamar yadda wani ya faɗa, shi Kubau, na faɗa na ƙara maimaitawa, Kwankwaso ba 'yan Kano kawai suke son Kwankwaso matsayin shugaba ba. A to dan Kubau ne sai ya kira waya, kuma kai ma ka san akwai abin Kantin Sauƙi da mai jihar Kaduna ɗan Kwankwasiya ne, kai ma ka san musu ma ba iyaka.
Ai muna
A'a, kai ma Umar ke tambaya, kai ka san, kai ma abu ma ka san akwai Kwankwasiya. A'a, ka fahimci ni Malam Umar, ni ba Kwankwasiya nake ba, ba na son ku kawo Kwankwasiya guri na, amma na ga gaskiya ne.
Ina zuwa.
Amma yanzu barista ɗinta ne ai kai yanzu.
Yanzu kai ma da Ai akwai masu son ka a wasu jihohin.
Kai lauyan ta ne yanzu.
Na yadda.
Tunda yanzu Kubau ya kira yana kare ka.
Haka ne.
Soyayya daban da kuma adadin mutanen da suka kai su soka har ka kai
ga nasara Na yi gamsu da wannan
matsayin shugaba.
To in ba ku bambance wannan ba, to bari mu kira mu daga waya na ƙarshe sai mu tafi ga sharhin baki ɗaya.
Eh, ni ma na fahimci kamar ka fahimci ni ma
Assalamu alaikum. Na kai ne mai kira na ƙarshe kafin mu tafi ga To bismillah, kana da minti 1. Zangon Dawanau ko? Zangon Daura kace ko zangon Dawanau?
Dawanau Kano.
Dawakin Tofa?
Okay, to, na.
Dawakin Tofa?
Dawanau.
Eh.
Dawakin Tofa.
Eh, ni dan Dawakin Tofa ne.
Yawwa.
To bismillah.
To ina son yi dan bayani ne, mutane da ba su fahimci siyasa irin ta zaɓe na Kwankwaso ba. Ake cewa ya zo na uku, ya zo na huɗu, ya zo na nawa ne.
Na'am, to ya yake?
To abin da yake faruwa, idan ka tantance duk wannan manyan 'yan siyasa, a ce mutum ya ɗauko sabuwar jam'iyya ya zo wannan na hudun, ba lalle ne ma iya zuwa.
Haka ne.
Iya ƙoƙari a jam'iyya da zaɓe Kwankwaso ya yi, ba mutumin da zai iya ɗauko sabuwar jam'iyya iya ɗan wannan lokaci, ba dogon lokaci ba, har ya samu wannan ƙuri'u.
Buhari ya yi haka ai.
Hello?
Na ce Buhari ya yi irin wannan shi ma a wata 6.
Eh, Buhari ya yi, amma ya ci Katsina?
Bai ci ba.
Bai ci ba.
A shi Kwankwaso ai shi ma bai ci Katsina.
Amma ya ci garinsa, ya ci kuma sanatoci a wani waje.
Bai ci ba.
Taraba ma ya ci.
A'a, shi Kwankwason ya ci Katsina.
kawai da Ya?
Shi ma Kwankwason bai ci Katsina ba ai, gwamna ɗaya ya kawo.
A shi ma Dan Dawanau manta Buhari da
Amma ya ci Kano. Ya ci Kano, ya ci Taraba ma, kowa ya sani ya ci Taraba.
A ƙwarai kuwa.
A wancan lokacin ma Buhari yana da 'yan majalisu a Katsina.
Majalisu. Ya samu a Niger.
Ya samu a Nasarawa, ya samu a Taraba.
A wancan lokacin Buhari
Shi ya fi
Mutane ba sa fahimtar haka.
Ya fi Buhari, ina nufin Kwankwaso ya fi Buhari kenan.
ya zo na ba jama'a ba ido ai. Ya fi shi mana, ya fi capacity, kowa ya san wannan kawai. Yanzu da ake Kwankwaso ya fi jama'a, ai ma a cikin jam'iyyar su ta ja masa Peter Obi, kabilanci ne da addinanci ya ja masa wannan ƙuri'a.
Nake so
Amma ƙuri'a
Amma in kawai siyasa ce zalla, ba wanda yake rigima da ko kabilanci ko adawa ko wani abu.
Sosai kuwa. A sosai kuwa.
To wannan shi ne mutane ba su fahimta ba.
To muna godiya Dawakin Tofa.
To na gode.
Eh, ka san Bahaushe kan ce ra'ayi riga.
Ya ci da Malam Umar, bari tafi kai abin
Kuma irin Eh, a kafin ka yi abin nan, na Sa'adu.
Malam Umar.
Kaji masu kira da kuma yadda aka jira kan abin da wani ma ya ce nan Kwankwaso ya fi Buhari.
Eh, to ka san kamar yadda ka faɗa, ra'ayi riga, wannan magana ba za ta kauce ba. Amma shi mai kira na ƙarshe ɗan Dawanau, abin da ya kawo misali da Buhari, ya ce Buhari bai ci Katsina ba. Da bai ci Katsina ba, Buhari ya tashi da ɗan majalisu da dama a jihar Katsina a wannan zaɓe na CPC.
Kwarai kuwa.
A kai ya mance a kai ya mance kuma wannan jama'iyya akwai jihar da ba ta Katsina ba wadda ta kafa gwamna a cikin wannan lokacin.
Kwankwaso kuma bai
Saboda haka Buhari ya tarihin siyasar Najeriya, Buhari ba zai taɓa shafewa ba daga tarihi. Ya buga babban yawa kuma ya babban tarihi, saboda shi kaɗai ne ɗan siyasar da yake amfani da farin jinin shi ba da kuɗi ba. Al'ummar da ba su san shi ba suke kashe dukiyarsu suna nema mai al'umma, suna kuma yi mai aiki. Kuma shi in ya samu daman ma ba ƙoƙari yake kawo a nan mutanen ba. Idan ka ɗauki Kwankwaso, duk mutanen da ke siyasa da Kwankwaso, idan Kwankwaso ya samu dama yana ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, Domin ya ɗaga darajarsu. To Buhari a lokacin da ya samu suka yi wannan aiki To da suka yi wannan aiki, yawancin su ma da suka zo ƙarshe Buhari take su yayi, ya ɗauko wasu sababbi ya kafa.
Ba mu da isasshen lokaci ne.
Saboda haka bambancin siyasar Buhari ta sha bamban da ta Kwankwaso.
Ban sani ko zan baka sekon 30.
Ba zan ba ɗan Hausa ansa ba.
A sekon 30 ai ka bashi ɗazu.
To a gurguje.
Sekon lokacin ya riga ya tafi.
kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, Sa'adu mai magani ba. A haka ne masoya Buhari suke ɗaukar nauyin Buhari. Kwankwaso ma haka ne tsakani da Allah.
Wane?
Yadda Buhari masoyansa ke riƙe shi a matsayin su ɗawainiya, su kai kansu gurin taro, su sai ma kansu abinci, su mai da kansu gida, su til Kwankwaso haka yake. Baya ba da ko sisi, kuma shi ya sani in ana ba da mu aka ba mu. Ya malam Umar, a'a, ai wannan gaskiya ba a
Amma ai ana nufin wanda ya Ana nufin wanda ya fi ne ai.
Eh, a'a, to ai shi ma ya kai. Ai yanda Kwankwaso ake magana ba Buhari ai. Shi ne Kwankwaso ai hawa yake, Buhari ko ya gama hawa.
Shi ya ce ai ba wanda ya taɓa yi shi abin da ya sa muke jayayya kenan.
A'a, ai Kwankwaso, a'a, shi ne Kwankwaso Ai shi ne Kwankwaso shi Buhari ya takara a NPP 2003 da 2007 a babbar jam'iyya da gwamnoni, sannan ya tafi ƙaramar jam'iyya.
Yace ba wanda ya To ya za mu sake za mu sake
Ya ga Amalan Umar, Amalan Umar, ai sai ka bani. Shi Kwankwaso farkon takararsa ne ya ci zaɓe a Taraba aka murɗa.
za mu tattauna wannan matsala nan gaba.
Kar ka ƙara tambaya ta magana Kwankwaso.
Za mu Za mu tattauna wannan To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri.
Ba na Kwankwasiya. Ai ba na Kwankwasiya. Ni ka tambaye mu
A madadin bakin namu da kuma wanda suka sada mu da ku, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya, ma'asala.